Kai baby, kwana biyu.
Wallahi kwana biyu ba kai ka tafiyan ka.
Wallahi baby, ina can na wurin aiki, gaba ɗaya hankali yana wurin ki wallahi. Kwana biyu wallahi ina ta son in kira ki ma waya, ina kira sai in ji switch off, haka yana wayan naki.
Waya na kwana biyu na kai ta gurin gyara, ta samu matsala, ai yanzu na gyara.
To babu damuwa baby, tun da na riga na dawo wallahi ko da ban zo wurin ki ba zan daɗa kiran ki a waya muna ɗan yin fira, kake damu.
Ka dai dawo kenan, ba za ka ƙara komawa
Na dawo kenan wallahi, ba zan koma ba sai.
Ya ne kike tsaye da irin wannan masu sa tumaragi? Ba ka ganin shiga shi irin na tsofaffin da ne? Ki biyo ni ki ji daɗi, ki rabu da wannan, ba abin da za ki samu gurin wannan, biyo ni mu tafi.
Ya fi dace.
Ba ta ganin irin wankan irin na da ta yi.
Kuma gaskiya haka ne, ya dace Ka yi haƙuri.
Baby, ya za ki da za ki yin haka?
Baby, kawai kin je kina wani kula wasu can wanda mutanen da ma ba su dace da ke ba. In kin bi wancan da tsohon mutumin, me za ki ci a hannun shi? Ki bi ni ki ji daɗi, za ki huta, za ki shigo gari, za ki faso ki farfasa, a ta tunanin ma anya wannan ke ce kuwa. To amma a ce kuna irin kula irin wancan, kuma ni ga manyan gayu a gari. A ani gaskiya dan da ke ce rawa. Ki saki hankalinki, ki manta da komai, ba ki da damuwa tare da ni.
Da gaske?
In Allah ya yarda.
Kana rabu da shi.
Baby, tun ɗazu na je gida ina ta neman ka, ni ban ganka. Baby, don Allah tashi mu tafi.
Ai kuma da na
Ka gani dai, ka tashi mu tafi. Yau wannan irin rayuwa, ina ta neman ka, ka zo ka zauna da wata yarinya a nan guraren.
Yasa cin amana, cin amana baya da riba. To yanzu ni ya zan yi, ina ma zan gan shi? To na gani da sharrin gayu. Biyu biyu.
Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kallo.